بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ‘Yan musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna gode ma Allah Tabaraka wa ta'ala mai ba mu lafiya ya iso da mu wannan lokaci, kuma muka samu dama na sauke sallar magariba. Muna roƙon Allah ya amsa mana. Bayan haka, abinda muka yi da za mu yi wancan lokaci, Allah da ikonsa bai ƙaddara ba, yanzu ne ya ƙaddara cewa abin zai yi insha Allah. Labarin ko abin da za mu yi magana a kansa shine abin da ake kira wajibul mu'min fil hayat, wato abin da ake kira wajibin mutum mumini a rayuwa, wasu abubuwa da Allah ya wajabta wa mumini a cikin rayuwarsa, ya zamanto rayuwar tana tafiya akan waɗannan abubuwa. Akwai wata aya a cikin suratul Nisa wanda ta ƙunshi dukkan abubuwan da za mu yi magana da a kansu. Har ma wasu malamai daga cikin magabata suna kiran ayar da cewa ayatul huquqil ashara, wato ayoyi da suke tattare da wasu haƙƙoƙi ko wasu wajibai guda 10. Hakikatan Allah ya wajabta ma ɗan adam waɗannan abubuwa a cikin nassin Alƙur'ani saboda kyautatawarsa Ubangiji da ya yi ma ɗan adam. Muna ganin ko a rayuwa waɗanda suka kyautata maka bai kamata ka saba musu ba. Misali, yanzu a ce gwamnati ta ɗauke ka aiki, ta baka gida, ta baka direba da wasu masu yi maka hidima, to bai kamata a same ka kuma ka saba ma aikin gwamnati ba saboda kyautata maka da. Allah Tabaraka wa ta'ala ya halicci ɗan adam, ya kyautata masa matuƙar kyautatawa. Yana cewa shi ne wanda ahsana kulla shay'in khalaqa. Allah shi ne wanda ya kyautata halittar kowane abu da kake gani. Ɗan adam yana daga cikin kowane irin abu da Allah Tabaraka wa ta'ala ya halitta. Na haka idan ya kalli kansa ya san cewa Allah ya kyautata masa. Cikin zubin da Allah ya ma ɗan adam da irin tsarin da ya masa, har yanzu ba a samu wasu mutane da tunaninsu ya kai na Ubangiji ba, ballantana a ce ya wuce. Kowa ya kalli ɗan adam sai dai ya ce eh, abin da Allah ya yi masa ya dace da shi. Inda Allah ya ajiye maka harshe nan ya dace da shi. Inda ya ajiye maka idanu nan ya dace da shi. Da yatsunka da kunnuwanka da duk abubuwan da ka sani wanda Allah ya gina ka da su. Duk abin da kaga Allah ya ajiye din, ya ajiye shi ne a inda ya dace. Har yanzu ba a samu wasu suna ganin cewa kunne bai dace ya kasance a inda ya kasance ba. Ko kuma har yanzu ba a samu wasu wanda suke ganin a ce hanci ba nan ne ya kamata a ce ya zauna inda ya zauna ba. Har yanzu ba a samu ba. Don haka kenan ahsana kulla shay'in khalaqa. Allah ya kyautata halittar kowane irin abu da ka sani. Ana Allah Tabaraka wa ta'ala ya kyautata wannan halitta ta kowane ɗan ɓangare da ɗan adam. Bayan wannan halitta da aka yi masa ta ba ko kwabo, Free of charge, haka Allah ya yi, ba wani ko sisin kobo da ka biya, ba wani naka wanda ya biya. Amma yanzu da wata gaba daga cikin gaɓoɓinka kuma Allah zai taɓa ta da wani abu ko ta ɗan samu matsala. To wani mutum da ya je ya karatu akan wannan ɓangaren, ya san wannan ɓangaren, in ka je wajensa ba na jin zai maka aiki kyauta. Ɗaya daga cikin gaɓoɓinka, ko ɗan yatsanka, ko idanunka, ko kunnenka, ko hancinka, ko wani abu ya samu matsala. Ka samu likitan idanu misali, ba zai yi kyauta ba. Amma Allah ya yi waɗannan abubuwa duka ya kyautata maka, ya zama free of charge. Haka ya maka su kyauta. To kamar yadda muka ce yanzu, gwamnatin da ta ɗauke ka aiki, ta baka ɗaki, ta baka gida, ta baka direba, ta baka mota, bai kamata a ce ka saba mata ba. To ina kuma ga Allah da ya yi maka wannan aiki shi kuma kake saba masa? Wanda wani zai ji tsoron saba ma gwamnati, amma ba zai ji tsoron saba ma Allah ba. Wanda kuma kyautatawar da Allah ya yi ma ɗan adam ba a kwatanta ta da kyautatawa da gwamnati ta maka. Haka ne ko? Allah Tabaraka wa ta'ala ya kyautata maka iyakar kyautatawa. Malamai suka ce, laqad khalaqaka Allahu fi ahsani taqwim. Allah ya halitta ka a cikin mafi kyawun tsayuwa. Bai sa ka ka rinka tafiya da rubda ciki ba, sai dai in larura ta shiga ko ta shekaru ko wani abu. Ya yi maka ƙafafuwa tsayayyu dirarru, ya maka hannaye da kake kaɗawa. In ka sa sutura ka yi kyawu. Yasa wani malami yake cewa, hatta halittar yadda ka ga an yi maka ƙugu ƙerere, an yi wuya ƙerere haka, an yi kayi kuma babba, an yi hannaye haka. Wataƙila inda za a bar ka haka ne babu sutura, ba za ka yi kyan gani ba. Amma a tsarin Ubangiji da ya tsara ka a wannan halittar shine in ka saka kaya za su maka kyau. Da an yi ka kamar taɓarya ko ina ka lebur, ai ba za ka ji daɗin saka kaya ba. So Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi wannan saboda ya kyautata. Ahsana khalaqaka fi ahsani taqwim. Ya halitta ka a cikin mafi kyawun tsayuwa. Wa sawwaraka fa ahsana suwarak. Ya suranta ka, ya kyautata ka, ya fitar da hotonka da kyawu da sura wacce ta fi kowace. Dubi ɗan adam, ba a masa fuska irin ta kare ba, ba a masa fuska irin ta raƙumi ko saniya ko na abu mai kama da haka. Ba wata fuska da za ka iya kwatantawa ta ɗan adam da fuskar dabba. Duk Allah ya yi ma ɗan adam kyakkyawar gini fiye da yadda iya sauran dabbobi. Tare da cewa dabbobi ma ya kyautata halittarsu, amma za ka ga ɗan adam an kyautata tasa halittar mafi kyawun sura. Bayan wannan, wa razaqaka min at-tayyibat, ya azurta ka daga tsarkakan abubuwa. Duk abin da Allah ya halatta ya ce a ci, tayyibat ne a wajen musulunci. Shi yasa ma malamai suke cewa al-halal yattabi'u at-tayyib. Halal yana bin tsarkakakken abu ne mai amfani. Wal haram yattabi'u al-khabas. Shi ko haram duk inda ka same shi to yana bin ƙazamin abu ne mai cutarwa. Hatta naman dabbobi da Allah ya halatta tayyib ne, ‘ya'yan itace tayyib ne, ƙwayoyin ita abin nan, ‘ya'yan tsirrai da muke ci tayyib ne, duka suna da alaƙa da jikin ɗan adam, a tsarkake suke. Amma idan ka ɗauki tsiro ko wani abu wanda Allah ya ce haramun ne ta'ammuli da shi, to in kai ta'ammuli da shi zai cutar da kai. Saboda haka shi yasa Allah ya azurta ka da kyawawan abubuwa. To idan Allah Tabaraka wa ta'ala ya maka wannan, to kai me wajibinka? Yanzu dai kowa ya fahimci cewa Allah ya yi shi kuma ba a yi shi banza ba, sai da aka ɓata lokaci kuma bai biya ko kobo ba. Haka ne ko? To me wajibinka dangane da Allah? Shi yasa muka sanya ma laccar ko maganar da za mu yi wajibin mumini a rayuwa. Yanzu tunda Allah ka san za ka ga ko ɗan siyasa ne ya kyautata wa mutane, ya yi duk abin da ya kamata, sai a zo a yi ta masa kirari ana cewa yanzu kai kake bin mu bashi.
Irin wai shi yanzu ya gama sauke wajibinsa, wai yanzu wai mutane ma yake bi bashi. Ko saboda me? Saboda an ga kamar ya kyautata ko? To yanzu Allah baya bin mutane bashi cikin abin da ya musu na halitta da kyautata musu da tsarkaka su da ya da komai da suranta su da ya da aikin da ya musu, yana da wajibi a kansu. Shi yasa menene wajibinka wanda ya kamata ka yi a rayuwa? Wannan maganar ta ƙarshe cewa menene wajibinka a rayuwa, innaha mas'uliyatun azima. Wallahi mas'ala ce mai girma. Mas'ala ce wacce take da girma wanda ya kamata kowa ya san cewa akwai wani wajibi da Allah ya ɗora masa. Idan wani mai siyasa zai bi dan ya raba shinkafa ko ya raba wani abu ko babura ko wasu abubuwa, kawai wani ya fito ya ce yana bin mu bashi, bashin me yake bin mu? Ba kayan mu ba ne? A ba wani bashi da yake bin mu. Ba ka bin mu bashin ko sisin ko ba wallahi, dan ba da kuɗin aljihun ka kai ba, kuɗin jama'a ne. Ko? To ban ga dalilin da zaka ce ana bin mu bashi ba, babu maganar bashi a kan. Amma idan mun ce Allah ya halitta ɗan adam, ya yi shi a kyakkyawar sura, ya yi masa komai, ya azurta shi da abubuwa, ya suranta shi cikin sura, to Allah yana bin ka bashi. Domin ba wani abu naka da ka ba mu Allah. Ko mahaifinka haka ya ganka an halitta ka, shi ma ba shi da hannu cikin halittar. Mahaifiya ba ta da hannu, ita ma kawai yi ake a tura mata, saboda aikin na Ubangiji ne. Wannan mas'uliyar tana da girma. Falaqad tahammalta amanatan azima. Kai dan adam ka fa sani ka ɗauko wata amana mai girma. Ka ɗauko wata amana mai girma. Allah ka ba mu ikon sauke wannan amana. Wannan amanar da ka ɗauko mai girma, malamai suka ce, ko kuma Allah ya ambata ya ce sama an miƙa mata amanar ba ta karɓa ba. Ƙasa ma an ba ta amanar ba ta karɓa ba. Duwatsu su ma an miƙa musu ba su karɓa ba. Saboda sun ji tsoro akan wannan dan girmanta. Kai ɗan adam ka ɗauki wannan amana. Abu biyu ya rage maka yanzu cikin wannan amanar. Ko ka sauke ta yadda ka ɗauko ta, ko kuma ka tozarta ta. Idan ka sauke ta yadda ka ɗauko ta, Ubangiji yana da inda zai kai ka na sakamako da daraja da ɗaukaka. Idan ka tozarta ta, to akwai abin da Ubangiji zai yi, Allah ya sauke. Don haka Allah Tabaraka wa ta'ala yana da wani abu na mas'uliyar wajibi ne wadda musulmi ya kamata ya biya ma Ubangiji wannan. Wannan abun shine innaha ma aujaba Allahu alayka min haqqihi wa huquqi ibadi. Wannan abun shine abin da ya wajabta a kanka. Allah yana da haƙƙi a kanka. Sannan bayin Allah da suke rayuwa da kai suna da haƙƙoƙi a kanka. Fa in wa'aitaha wa ra'aitaha kunta min alladhina hum li amanatihim wa ahdihim ra'un. Idan ka kiyaye wannan amana, ka tsare ta kuma ka bayar da ita, to shikenan kana daga cikin waɗanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wallazina hum li amanatihim wa ahdihim ra'un. Sune waɗanda ga amanoninsu da alƙawuransu suke cikawa. Masu wannan sifar guda biyu da Allah ya ambata, ya ce allazina yarisuna firdaus, su suke gaji aljannan nan ta firdaus. Wa masu wannan sifa ne. Saboda haka idan ka kiyaye ta, ka tsare ta wannan amanar, to kana daga cikin waɗannan allazina yarisuna al-firdaus hum fiha khalidun. Wa in ada'taha, idan ku ka tozarta wannan amanar, sirta min asfalis safili, to zaka dawo cikin kaskantattun kaskantattu. Allah ka tsare mu. Waɗanda Allah ya faɗi wata magana ce laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim Summa radadnahu asfala safilin illa allazina amanu wa amilu salihati falahum ajrun ghairu mamnun. Kenan a cikin wannan gurin Allah duk abin da muka summarizing ɗinsa a baya Allah ya faɗe shi a wannan gurin. Cewa hakikatan mun halitta ɗan adam cikin mafi kyawun tsayuwa, mafi kyawun sura, mafi kyawun gani. Sa'an nan za mu mayar da shi ƙasan ƙasa. Wannan yana da ma'ana guda biyu. Ƙasan ƙasa a wajen wulaƙantaswa, idan ka ci amanar Ubangiji, Allah zai mai da kai ƙasan ƙasan tozartattun tozartattu, domin sai ɗan adam ya zo yana nadamar dama dabba ya zama ko ya zama ƙasa. Ko kuma a'a, ma'ana ta biyu shine mun yi ka da kyawun sura, kana yaro da kyan jiki da ƙarfi da lafiya da komai, tafiya yau da gobe yau da gobe sai ta dawo da kai kana dogarawa da sanda. Shi ma mun sake mayar da kai asfala safili. Sai dai Allah ya ce sai waɗanda suka yi imani suka yi aiki na gari suna da wani lada bai yankewa, shine zama a gidan aljanna. Ya kai mutum, za mu karanta maka ayar da take maganar haƙƙoƙi guda 10 wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗe ta a cikin suratul Nisa aya ta 36. Kafin wannan Ubangiji yana cewa ɗan adam, ko kuma malamai suna ce ma ɗan adam cikin amanarsa, suna cewa inna taharata amana, tsarki wannan shi ma amana ce. Zaka zauna da tsarki a wajen Ubangiji, tsarkake zuciyarka, ka tsarkake jikinka, ka tsarkake tufafinka, ka tsarkake duka. Wasalatu amana, sallah kanta amana ce. Fi'lul wajibati amana, ka aikata wajiban da Allah ya ɗora maka amana. Allah ya ɗora ma sallah, ya ɗora maka azumi, ya ɗora maka zakka idan kana da dukiya, ya ɗora maka aikin hajji idan kana da kuɗi, ya ɗora maka uba, duk waɗannan amanoni ne. Wa tarkil muharramat amana, barin haramun ma amana ce. Wannan abun haramun ne, to amana ce a wajen Allah ka tsare, kar ka aikata shi. Allah ya hana zina, amana, farjinka amana. Allah ya hana zagin mutane, harshenka amana. Allah ya hana tozarci, ka kalli mutane ka wulaƙanta su, amana, ya haramta. Duk waɗannan amanoni ne. Allah ya hana hannunka cewa kada ya rubuta sharri, kada ya yi wani abu na sharri, kada ya zubar da jinin wani, amana. Dole ka tsare waɗannan abubuwa. Kusa ya ce tarkil muharramat shi ma amana, barin abun da Allah ya haramta amana ce. In ka ga mutum yana aikata haram, to yana cin amanar Ubangiji, amanar Ubangiji. Ada'ul huquqi ila mustahiqiha amana, ka bayar da haƙƙoƙi zuwa ga masu ita amana ce. Akwai haƙƙin wani a hannunka, ba shi, in ka riƙe shi ma riƙewan ka ci amana. Wa a'zamu hadhihi al-huquq, mafi girman waɗannan haƙƙoƙi da Allah Tabaraka wa ta'ala yayi magana shine ma awsallahu bihi fi muhkami kitabi, abin da Allah ya yi wa mutane wasiya a cikin littafinsa shine wannan ayar da ya ce wa abudullaha wa la tushriku bihi shay'a wa bil walidayni ihsana wa bidhil qurba wal yatama wal masakin wal jari dhil qurba wal jari al junubi was sahibi bil janbi wa ibn as-sabil wa ma malakat aymanukum inna Allaha la yuhibbu man kana mukhtalan fakhura. Hadhihi al-aya, wannan aya din ita ce ayar da malamai suke kiranta tusamma ayatul huquqil ashara, wato ayoyi masu haƙoƙi wanda take kunshe da haƙoƙi guda 10. Wani haƙƙin na Allah ne wanda ya zama wajibin mumini ne ya tsaya da haƙƙin Ubangiji, domin ɗan adam ma in an riƙe masa haƙƙinsa ba a shiryawa da shi. Ne da kaga mutane biyu suna rigima, in ka bincika za ka samu wani ne ya danne haƙƙin wani. Haka ne ko? Domin in kowa ka ba shi haƙƙinsa, wani rigima za ka yi da mutane? Waye zai rigima da kai? Kowa an ba shi haƙƙinsa.
Babu. Duk inda ka ga ana faɗa, ko ƙasa da ƙasa, ko jiha da jiha, ko lokal da lokal, ko makwabci da makwabci, ko mutum da mutum, duk inda ka ga ana rigima, bincika za ka samu wani ya danne haƙƙin wani ne kawai. Amma in kowa an ba shi haƙƙinsa, za a zauna da shi lafiya. To ka kwatanta idan ɗan adam za ka riƙe haƙƙinsa ku samu saɓani da shi, in ƙasa za ta riƙe haƙƙin wata ƙasa a samu saɓani, ko jiha, ko lokal, ko makwabci da makwabci. Ta yaya ɗan adam idan ya riƙe haƙƙin Allah zai samu shiri da Allah? Babu hali, ai ba yadda za a samu shiri da Ubangiji. Shi yasa cikin haƙoƙin na ɗaya, wa abudullah, Allah ya ce ka bautata ma Allah, haƙƙinsa ne. Na biyu, wala tushriku bihi shay'an, kada ka haɗa shi da komai, haƙƙinsa ne. Na uku, wa bil walidaini ihsana, iyaye ka kyautata musu. Kaga an fara gayyato maka waɗanda farko zaka fara zaman lafiya da su. Idan ka zauna da Allah lafiya, to sai kuma suwa? Sai iyaye. Na huɗu, wa bizil qurba, sai ma abota kusa wanda ake kallon su, wasu su fassara su da matanka, wasu su fassara su da danginka, ƙannenka, yayunka, haka wasu za su fassara. Wal yatama, na biyar kenan, marayu suna da haƙoƙi akan al'umma, suna da haƙoƙi irin nasu. Wal masakin, miskinai. Wa miskini? Mai shanyayyen ƙafa ko mai shanyayyen hannu? Zai iya yiwa wani mai shanyayyen hannu yana da kuɗi da komai, ko mai shanyayyen ƙafa, kawai mabuƙaci. Wata fassarar haka take bayarwa, cewa mabuƙaci wanda ya zauna a bayan ƙasa saboda buƙatarsa ta dabaibaye shi ma baya iya yin komai, yana da haƙƙi. Na shida ko na bakwai, wal jari dhil qurba, maƙwabci na kusa. Wal jaril junubi, da maƙwabci na gefe, yana da haƙƙi. Wasahibu bil jambi, da abokin tafiya na kusa da kai, gefenka. Wa ibn sabil, da wanda yake matafi. Wa ma malakat aymanukum, da abin da hannunku ya mallaka na bayi. Ubangiji ya ce Allah baya son duk wani wanda ya zamanto mai girman kai. Kamar yadda na ambata shine wannan aya ana kiranta da ayatul huquqil ashr, ayoyi masu ayar da take bayani akan haƙoƙi guda 10, saboda ta tattara abubuwa guda 10. Na ɗaya, haƙƙullah. Na biyu, haƙƙul walidai. Na uku, haƙƙul qaraba. Na huɗu, haƙƙul yatama. Na biyar, haƙƙul masakin. Na shida, haƙƙul jaril qarib, shine aboki na kusa, makwabci na kusa. Sai na bakwai, haƙƙul jaril junub, wato haƙƙin makwabci na ɓangaren gefen. Sai na tara, na takwas kai, shine haƙƙu sahibu bil jambi. Na tara shine haƙƙu Ibnu sabil, matafi. Sannan haƙƙul mamalik na 10 kenan, shine haƙƙin wato abin nan, abin da aka mallaka. Wani zai ga cewa waɗannan abubuwa da Allah ya ambace su aka kira su da ayatul huquq, wallahi su suke saka zaman lafiya a duniya gaba ɗaya. Inda za a bi su, za su kawo zaman lafiyar gaba ɗaya a cikin rayuwa. Na farko dai, Allah in kai masa bauta ko baka haɗa shi da kowa ba, duk abin da kuke jin tsoro ya ce zai kare ku da shi. Wa'ada Allahu alladhina amanu wa amilu salihat la yastakhlifannahum fil ard. Allah ya ce na yi alkawari ma waɗanda suka yi imani zan halifantar da su a bayan ƙasa. Wala yumakkinanna lahum dinahum alladhi irtada lahum.
Zan tabbatar musu da addinin da suke son su yi, zan ba su dama su yi shi. Amma sharaɗin Allah shine ce ya abuduna ni la yushrikuna bi shay'a, su bautata mini ni kadai ba tare da sun haɗa ni da wani. Wala yubaddilannahum min ba'di khawfihim amna, zan canza musu duk tsoron da suke ci. Yanzu dai tsoro ne cika mu a duniya, a ƙasar nan, ko tsoron talauci, ko tsoron wasu miyagu, ko tsoron dai wani abu. To Allah ya ce zan canza wannan. Wannan shine tushe kenan. To idan kai wannan kuma ya za a yi ka mallaki zukatan sauran mutane? To sai Allah ya nuna maka akwai iyaye, su ya kamata a fara mallakar zuciyarsu su yarda da ɗansu, mana ɗansu su yarda da shi, ya zamanto ya sauke wajibinsa. Sannan sai na kusa da kai, dangi, sannan sai marayu, sannan sai waɗanda suke masu miskinai, sannan sai makwabta. To waye ya rage a cikin rayuwa? Ai dama kana rayuwa ne ko tsakanin iyaye da tsakanin ƴan uwanka da tsakanin waɗanda suke abokai ko da tsakanin waɗanda suke mabukata. Ba dai a nan ake rayuwar ba duka gaba ɗaya. To in kowa zai sauke wannan haƙƙin, ina za a samu rigimar? Wato wannan ayar ta ba ma duniya kamar certificate na zaman lafiya, inda mutane za su bi ta yadda ya kamata. To sai malai ya fara daddalewa, fa amma haqqullahi subhana, haƙƙin Allah shi abin nan maɗaukaki, fa innahu a'zamul huquqi wa awwalul wajibat. Wato shine mafi girman haƙƙi, dukkan haƙƙoƙin da aka ambata guda tara ko guda takwas, domin Allah yana da biyu ne a cikin 10. Dukkan haƙoƙi guda takwas ba su kai guda biyu nan girma ba. Da za ka sauke haƙoƙi guda takwas amma baka sauke guda biyu nan ba, to aikin banza kake. So Allah ba zai ma damu da kai ba. Ka ciyar da iyaye, ka musu komai, ka yi dukkan makwabta, miskinai, mabukata, duk ka taimaka musu, amma kuma ka ki bauta ma Allah. To ina za a je? Babu inda za a je. Ko kuma ka yi ma Allah shirka, kaga ba inda za a je. Shi yasa ya ce fa innahu a'zamul huquq wa awwalul wajibat. Waɗannan su ne farkon mafiya girman haƙoƙi da kuma mafiya abin nan farko. Wa huwa an ta'budahu wa la tushriku bihi shay'a, shine ka bautata ba Allah, kada ka hada shi da komai. Min Allah Tabaraka wa ta'ala wato ya halitta ka ne dan bautar. Allah ya halitta mu dan bautar. A wannan guri malamai suka ce Ubangiji ya saka rahamarsa. Idan ka aiki mutum ya sare wannan bishiyar, da ya je sai ya yi noma kawai ya dawo ya ciccire ciyawun sai ya dawo bai ba. Ya maka abin da ya kamata kai? Ba shi ne abin da ka tura shi ba kenan ko? Ba shi ne abin da ka tura shi ba, saboda kamar bai sauke abin da ka tura shi ba. To shi Allah Tabaraka wa ta'ala ya halicci ɗan adam ne dan ya bautata masa, amma a cikin rahamar Ubangiji sai ya saka wasu ayyukan ka duka da za su amfane ka a rayuwa, sai ya saka ibada a cikin su. Idan siyasa za ka yi, to akwai ibada a ciki ko? Idan sana'a za ka je ka yi, ya saka ƙa'idoji a ciki. Duk abin da ka sani za ka ɗauka wanda zai taimake ka a rayuwa, to sai Allah ya saka shari'arsa a ciki domin wannan aikin shi ma ya dawo ya cike gurbin wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. A kasuwancinka yadda Allah ya ce kai haka za ka. To shikenan ka cika gurbin, ka zo ne dan bautar Allah. A cikin siyasar ka me kake yi? Bauta ma Allah. Duk abin da ya zo na haƙƙin Allah da sauransu ka tsare, na dokokin Ubangiji ka tsare. To shikenan wannan aikin da kake yanzu shi ma nau'in ibada ne. Bacci za ka yi ka huta, an faɗi tsarin yadda za ka kwanta ka yi bacci. So baccinka sai ya dawo ibada. Abinci za ka yi, za ka ci, na'am, an faɗi tsarin yadda za a yi ci. Allah ya saka wannan, ka ci ka ji daɗi kuma in baka lada.
Wasu hadisan ma sun nuna cewa suke wanda ya ce bismillah ya ci abinci, ya kuma ci gwargwadon abin da ake son ya ci, ya yi duk abin da ya kamata, to za mu gafarta masa. Kaga dai ka ci ka ƙoshi, yunwarka ta mutu, ƙishirwarka ta mutu, amma kuma an baka lafiya. So waɗannan abubuwa rahama ce ta Ubangiji ya saka a ciki. Shi yasa dukkan rayuwar ɗan adam ta dawo ibada. Shi yasa zaka ji Allah yana cewa inna salati wa nusuki wa mahayayi wa mamati, ko da rayuwata da mutuwata da duk komai ibada ce lillah, na Allah ne. To Allah cikin rahamarsa kenan. Amma kaga ɗan adam shi in ya saka ka aikin da ya saka kan nan, in ba shi kai ba to ba kai ba. Amma shi Allah ya ɗora maka ayyukansa na salloli, na azumi, na zakka, na hajji, na wane ne. Mu'amalar ka ta yau da kullum wadda za ta taimake ka a cikin rayuwa, sai ita ma ya mayar da ita ibada. Zamantakewarka da iyalai ibada, zamantakewarka da ‘ya'ya ibada, cin abincinka ibada, saka suturarka ibada, tafiyarka ibada, baccinka ibada, komai naka ibada. Saboda dukkan waɗannan Allah ya tsara abin da za a yi, kuma kowanne ka yi shi akan yadda ya kamata, tsira za ka yi. Har ma wani hadisin manzo Allah cewa yake, wanda ya zo zai kwanta bacci ya karkaɗe shimfiɗarsa, ya kwanta a ɓangarensa na dama, ya yi azkar na bacci. Manzo Allah ce inda zai mutu bai tashi ba, zai wuce aljanna ne, saboda ya mutu yana cikin ibada. So kaga kenan rahamar Ubangiji ta yalwaci ko ina. Saboda haka wannan shine farkon wajibi na ka bautata ma Allah shi kadai, kada ka haɗa shi da, domin ya halitta ka saboda wannan, dan faɗin sa da ya ce wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ita ibada ba ta iya amfanin mai yin ta, ba za ta amfani mai yin ta ba illa ma'al ikhlas, sai in yayi ta dan Allah. Ma kana lillahi yattasil, duk abin da ya zama na Allah ne zai kai ga gaci. Wa ma kana li ghairi llahi yanfasil, duk abin da ya zama ba na Allah ba ne ba zai je ko ina ba. Inda za ka ciyar da abinci ko kai sallah dan kawai a ce ka iya sallah, bai yi ba, ba za ta iya wadatar da kai ba. Bi haisu la yashubuha shirkun akbar, dole ibada ta zamanto akwai ikhlasi ta yadda shirka ba za ta zo ta gaurayu da ita ba, shirkar karama ko babbar shirka. Saboda Allah Tabaraka wa ta'ala cewa fa abudullaha mukhlishan lahu din, ku bauta ma Allah kuma a cikin ibadar mukhlishan lahu din, ku tsarkake wannan addinin gare shi. Wani gurin ma cewa ala lillahi dinul khalis, tsarkakakken addini, tacaccen addini wanda ba a haɗa shi da komai ba, ba shirka a cikinsa, ba komai, wannan na Allah ne. Faman kana yarju liqa'a rabbi, wanda da yake son gamuwa da Allah, to shine sai yayi aiki nagartaccen aiki, ba zai haɗa Allah da wani a cikin aikin din ba. To wannan shine abin da malamai suke ganin cewa wa abudullaha wala tushriku bihi shay'an, to ka sauke haƙƙin Allah kenan a wannan gurin. Ba da haƙƙin Allah, bayan haƙƙin Allah kuma sai haƙƙul walidai, haƙƙin iyaye. Wannan ko haƙƙin iyaye shine ka musu biyayya, wal ihsanu ilaihima, da kyautatawa zuwa gare su, wa dafi'il adha anhuma, ka tunkuɗe musu duk wani abin da zai dame su inda kana da hali, wa adamul isa'ati ilaihima, kuma kada a samu munanawa zuwa gare su, duk abin da za a kar ka munana musu, bil qawli wal aw bil fi'l, ko da magana ko da aiki. Iyaye kada ka yadda su samu wani abu na aiki ko na magana wadda zai cutar da su. Waɗannan shi ne abin da zai ƙabalci ko zai daidaici irin hidimar da ɗawainiyar da suka ɗauka a karan kanka. Kai kada ka zo ka yi wata magana wadda za ta nuna na musu, kada ka yi wani aiki wadda zai nuna na musu. Idan kai wannan shine kana nuna sakamakon irin kyautata maka da aka. Saboda kai akwai lokacin da kai ta kuka ka hana su bacci da daddare.
Kuma ba su dake ka ba a lokacin, rarrashin ka masu ke. Ka yi kuka, ka hana su bacci, ba su jefar da kai suka ce kai da Allah ku buɗe ɗakin nan ajiye shi a waje ya je ya ta ihunsa ba, ai ba wannan ba. Rarrashin ka ake, jijjiga ka ake, lallamin ka ake, aka da lafiya a kai ka asibiti, wane ne ya kaza da kaza, ba su ci ba ka ci, ba su saka ba ka saka, duk waɗannan sun maka. To yanzu abin da ake so shine haƙƙinsu ne ka kyautata musu, shine birrihima, kai musu biyayya, ihsanu ilaihima, kyautata musu, daf'il adha anhuma, tunkuɗe musu mummunan abu, adamil isa'ati ilaihima, kada ka munana musu, bil qawli wal aw bil fi'l, da magana ko da aiki. Wannan shine kayi abin da ya kamata akan yadda wato suka yi maka a baya. Duk da cewa an yi lokacin da ba ka iya amfana kanka sai dai su amfane ka. An yi lokacin da ba za ka iya tunkuɗe ma kanka wani abu ba, sun tunkuɗe maka. An yi lokacin da ba za ka iya cuɗawa to kwaranye abin da zai cuce ka ba, amma su sun yi maka. Don haka kyautata musu ya kamata. A lokacin wancan ba ka iya bambanta tsakanin mai amfani da mai cutarwa, ba ka iya gane abin da zai amfane ka sai wataƙila misali da ba a saka ka firamare da wuri ba, har sai da ka girma yanzu ka zama kana da shekara 20, an bar abin da zai cuce ka a baya, kuma yanzu aka iya mai wancan gurbin. So amma a wancan lokacin da aka saka ka firamare ai kuka kake, wayan da aka yi ka makarantar ma baka son zuwa, ko sai da rigima da ba da haƙuri da wane ne da rarrashi da saya maka wani abu ana ta abin nan ɗinka. Kaga lokacin suna tunkuɗe maka wani abun da zai cutar da kai dan baka san bambancin amfani da marar amfani ba, sai daga ba ka iya gane. To a yanzu idan ka girma ka zama wani abu, to kar ka zamanto cewa kuma wai a yanzu mummunan abu za su karɓa daga wajen. Bayan wannan, summa ya'ti ba'da zalik, ba'da haqqil walidaini haqqul aqarib, sai haƙƙin ma'abota kusaci, dangi. Wannan kuma shine zai baka, idan an samu waɗancan ɓangarori to dole za a samu zaman lafiya tsakanin 'ya'ya da ko da iyayensu. To bayan wancan haƙƙi sai haƙƙi na ma'abota kusaci, wa hum zawul arham, su ne ma'abota zumunci, irin dangin da aka haɗa uwa ɗaya, an gane, ta ɓangaren ta, allazina tajma'uhum al-qarabatu min jihati al-abbi aw min jihati al-um, danginka da suka zo ta ɓangaren uba ko ta ɓangaren uwa. Ko baka da kuɗi ko baka da abin basu, kana da ikon ka je ku gaisa, kana da daman ka ɗauki waya ka buga, kana da daman ka yi kaza, ka yi kaza, ka yi kaza, ba sai da kuɗi. Shi ma wannan haƙƙi ne wanda za ka daɗaɗa a cikin zuciya, za a ji daɗi kuma za a tuno ka. Wa tuhsinu ilaihim bil mali wa ziyara wa salam, za ka kyautata musu da dukiya da ziyartansu da musu sallama da kuma sauran wasu fuskoki na kyautatawa da maganganu. To idan ka gama da ‘yan uwa, to ka samu, ka zauna da Allah lafiya, ka zauna da iyaye, ka zauna da ‘yan uwa. Summa haqqul yatama, sannan sai haƙƙin marayu. Wa humus sigharu allazina faqadu aba'ahum, sune ‘yan yara ƙanana da suka rasa iyayensu. Waɗannan su kuma suna buƙatar tausaya musu. Kun ga wannan ɓangaren da Allah ya kawo shi a nan, idan ba a yin sa ta wannan ɓangaren ake tada ‘yan iska a unguwanni. Wannan ɓangaren, misali kawai ‘ya'yanka ka sani, ‘ya'yana na sani, wannan babansu ya mutu, ba wani wanda zai kyautata musu, ba wanda zai kula da su. Idan aka tafi a haka, suna cin kwakwa, suna shan wahala, ba mai taimakon su, ba wanda zai taimaka musu. To ko kuna so ko ba ku so, waɗannan yaran abokan gaba ne a gurin. Ba ma ku ba, har ƴaƴanku abokan gaba ne. Ba abin da zai hana ba za su ji haushin ku ba, saboda babu wani kyautatawa.
Dan haka duk bala'i da suke nema ya same ku, in ya same ku to su murna za su. Shi yasa wannan ɓangaren yana toshe ta da wasu bama-bamai da fitintunu a ƙasa. Da duk mun ɗauki wannan bayan haƙƙin Allah, bayan haƙƙin iyaye, bayan haƙƙin ma'abota kusaci, kuma sannan haƙƙin waɗanda suke an mutu an bar su ba wadda zai abu. Yanzu ku dubi irin yara da suke yawo a titi ba makaranta. Su kaɗai fa idan an ɗauki yaran ƙasar nan in ka tara su sun kai su gina wata ƙasar. Wallahi yaran da ba su da aikin yi yanzu a Najeriya idan ka tara su, su karan kansu sun kai su kai yawan al'ummar wata ƙasar. To waɗannan yanzu duk ana zaune da su ba kyautatawa, kuna tsammanin za a tsira? Na'am. Wallahi ba za a tsira ba, ko kana da shi ba za ka tsira ba. Shi yasa Allah ya kafa wannan ka'idar. Mutane za su yi ta ganin ta kamar ba wani abun nan ba ne, amma ita ce tushen al'umma su zauna lafiya. Yau ko da gwamnati ne misali ta kula da duk waɗanda iyayensu ba su iya biya musu makaranta, a ce ana biya musu, ai ƙasar za ta tashi ta zama ta wata irin ƙasa ce, ginanniyar haɓaɓɓiyar ƙasa ko? Amma babu. Wa zalika bil ihsani ilaihim, wannan sai an nuna musu kyautatawa zuwa gare su. War ra'afat bihim, ra'afa shine tausayi da rangwame. Sai an nuna musu tausayi da rangwame. Kaga manzo Allah ya cewa in kaga irin waɗannan yaran ma shafa kansu, Allah sarki, baban su yaro, kai musu addu'a, kai musu kyauta, kai musu wani abu, ransu zai kwanta. Za su ji daɗi, za su ga cewa ana ƙaunar su. Wa kafalatihim, kuma a rene su, a yi training ɗinsu akan abu mai kyau. Wa hifzi amwalihim, idan iyayensu sun mutu sun bar kuɗi, a kula musu da kuɗin, ba wawashe kuɗin za a yi. Wa tarbiyatuhum, a tsaya a ba su tarbiyya su zama to nagartattun bayin Allah. Wa zalika fihi ajrun azim, wannan akwai lada mai girma banda zaman lafiyar da za ku samu. Domin manzo Allah ya ce kafilul yatimi lahu aw li ghairihi ana wa huwa ka hataini fil janna. Manzo Allah cewa mai rainon maraya wanda ya tsaya akan wannan, ni da shi kamar haka muke a aljanna. Kaga dai wannan yatsan ne ya wuce wannan, haka ratar ku da manzo Allah ya wuce ka, amma kana nan kusa da shi wajen aljanna. Saboda aiki ne wanda ke ba da zaman lafiya, aiki ne wanda ke kare duk wasu fitintunu da ka sani. Yanzu duk jafa'i da ake ta fuskanta na watakila ba a kula da waɗannan matasan ba a kula da waɗannan marayu. Na haka sun tashi sun ga kowa ya yi watsi da su, sai su ƙoƙarin tada wuta kawai. Summa haqqul masakin. To idan an gama da marayu, to kuma bayan su akwai mabukata a ƙasa, waɗanda suke da buƙata. Yanzu da yawa daga cikinmu ba su iya biya ma kansu kuɗin magani a asibiti. Haka ne? Zai na ji yana kallo, sai dai in mutuwa za ka yi ka mutu. Wasu buƙatu na abinci, kira za ka ga waɗannan sun gane mutane ba su da abinci, ba su da wurin zama, ba su da komai. Shikenan sai ka je ka yi wata 'yar shinkafa ko ka yi wata 'yar atamfa, sai ka sa a buga hotonka da idanu gwala-gwala. Zo kai ta ba wa mutane saboda ku kun talauta mutane kuma kun dawo dole sai sun bi. Ba a musu abin da ya kamata. Mabukata a ƙasa su ake ɗiba. Yanzu duk inda ka ga an yi wani taro ana cewa sai ka yi, sai an yi kaza, ana hayaniya, ana bin wani da gudu saboda an ba da 10,000 an watsa. Ba haka suke ba? Za ga da wuƙa fa malam. 10,000 ma wata in ta shiga hannun wancan, ta shiga hannun wannan, sai a yaga ta, ba za ta yi amfani ba. Mabukata, Allah ya san abin da ya shirya cewa a musu. Wallahi idan an yi a nan zaman lafiya ne, ba ma babu. So waɗannan mutane, wa humul ladina askanatkumul haja wa adallatuhum, su ne mutanen da buƙatar su ta zaunar da su. Kaga mutum ya zauna gindin bishiya ba yadda ya iya saboda talauci, ba wanda zai taimake shi. Talaucin su ya tsugunar da shi, sai zai zauna ya tagumi kawai.
Kowa wucewa yake, ba ruwan kowa da shi, ga kuma ƙasarsa da kuɗi, ba wanda zai taimaka masa. Ƙasƙanci ya rufe shi saboda babu taimakawa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce waɗannan a taimaka musu, ta nan ne zukatansu za su dawo zuwa gabin Allah. Daga cikin irin waɗannan nau'in mutane akwai waɗanda mazajensu suke mutuwa su bar su mata. Mutum yana da aikin da zai, yana ciyar da matansa, yana da komai, yana da sutura, yana musu komai, sai Allah ya karɓi rayuwarsa. Mace ba abin da za ta iya yi, ga kuma yara. To da ka dole wannan gidan ya zama mai, idan ba al'umma ce ta sako hannu ciki ba, ai ka san gida dole ya lalace. Shi yasa za ka ga mutane suna ta complain, mata, ƴan mata su daina talle. No, talle ba wani abu ne wanda za a ɗaure masa gindi ba, amma me yasa su talla? Talauci. Ah, to duk tare ake da babansu ya mutu yanzu, da shi yake ɗaukar nauyi, yanzu ba wanda ya kawo taimako ya saka a gidan. Ka gaya mu, idan ta yi ɗan wake ta ce ‘ya'yanta su je su sayar, ka ce ba kyau, to sai ayyaya me yake da kyau kenan? Su zauna su mutu da yunwa ko ayya? So wani abin dole ne yake tasowa. Shi yasa manzo Allah ya ce irin waɗannan matan da aka bar su da yara su ake kira armala. Manzo Allah ya ce as-sa'i alal armala wal miskin, wanda ya aiki akan macen da mijinta ya mutu ya batta da 'ya'ya, ba ta da yanda za ta yi, sai kai aiki dan ka fitar da ita daga wannan wahalar, da miskini. Zala ce waɗannan mutane kal Mujahid fi sabilillah, kamar mutumin da ya fita jihadi ne dan Allah. Wa ahsibuhu, manzo Allah ce kai ina ma tsammanin wannan mutumin fa kal qa'im, kamar mutum ne mai tsayuwar dare, la yafturu, baya yankewa, kullum sai ya tashi da daddare yayi sallah. Wa kasa'im, kamar mai yin azumi, la yaftiru, baya cin abinci. Darajar da zaka samu. To idan ka samu waɗannan yanzu ka shirya da Allah, ƙasa ta shirya da Allah, kowa ya shirya da iyaye, ya shirya da ma'abota kusaci da dangi, ya shirya da marayu, an gane, da miskinai. To sai zuwa kuma sun mahaƙul jar, sai makwabcinka. Shi kuma makwabci bil ihsani ilai, ka kyautata masa, wa kaffil adha an, ka kame daga cutar da shi. Manzo Allah yayi magana akan cewa mutane su yi ƙoƙari wajen kyautata ma waɗanda suke makwabta a wajen su, ta yi musu ihsani wajen kyautatawa. Wannan Allah Tabaraka wa ta'ala yana so. Saboda kaga nan ma kenan, idan ka zauna da duk waɗancan lafiya amma baka zauna da makwabcinka ba, za ka ji daɗin rayuwa ba. Ba za ka ji daɗin rayuwa. To bayan wannan sai Allah kuma ya ce akwai sahibu bil jambi, shine abokinka wajen tafiya. A mota ko a jirgin sama ko a wani abu, ga wannan ga wannan. Kar ka zo kai ta babban karewa kawai kana cutar da mutane kana a'a, yi da sauƙi, kyautata wa waɗannan. Za ka ga baka san mutum ba, amma saboda zamantakewa a mota, amma ya sa wataƙila har ku canjin ɗin numban waya saboda ya gane kai mutumin kirki. Amma in ka saba masa, ana sauka zai ce kai mun haɗu da wani mugu malam a mota. Malam Allah Allah muke mu isa wallahi a rabu da shi. Kaga ƙarshe bai yi kyau ba. So ka zamanto mai kyautata ma wannan shine. Wa zalika bi husnil musahabatihi wal ihsani ilai. Ya zamanto da kyakkyawar abota, magana mai kyau, magana mai daɗi, tausayawa da dai sauransu, da kyautata masa. Ko da ke yanzu rayuwa ta zamanto a tsorace ake. Yanzu da zaka shigo da ɗan naman ka da ɗan biredin ka a cikin mota ana tafiya, ka ce malam bismillah. Saboda duniya ta zama abin da ta zama, malam ba yarda yanzu. Amma kaga sai dai duk da haka ina ganin in kuɗi ka cire ka ba mutum zai karɓa ko? Yawa su ba a samun matsala da su. Ina? Da ka ciro balangun ka ka ce to malam bismillah, ba zai ci ba, amma in ka cire 'Yar 1000 ka miƙa masa, ita ba ta da matsala ai. To shikenan, ihsan ilai. To bayan wannan shine yanzu kaga dukkan kamar mutane ai ka gama mallakan su ko wajen a zauna lafiya. Mutum na kusa da na ƙarshe shine haqqus sabi Ibnu sabil. To sai kuma Allah ya kawo wani abu zai iya yiwa kai yanzu daga tafiya ka guzurinka ya ƙare, babu yadda za a yi, al'umma akwai yadda za a yi taimake ka. Allah sai ya saka wannan ka'idar saboda dai a zauna lafiya. Domin wataƙila wani fa idan guzurinsa ya ƙare ba a garinsu ba kuma bai samu yadda zai ba, in ba sa ba zai sata ko? To me kenan? To Allah yana son ya kare waɗannan abubuwa. In mace ce kuma wataƙila ko wani abu daban, kila ta sa ta je ta yi aikin sabo ko wani ya yaudare ta ta wannan hanyar ya ce sai ya yi amfani da ita, wataƙila zai ba da taimakon. Duka zai iya faruwa, amma sai Allah ya toshe ƙofar, ya ce idan matsala ta same ka, guzurinka ya ƙare ba isa garin ku, ƴan uwanka musulmai mun ɗora musu, kana da haƙƙi a kansu su isar da kai garin ku. An zauna lafiya ko ba a zauna lafiya? An zauna lafiya. Wa huwa al-musafir, a lokaci ya karato ko? Wa huwa al-musafiru alladhi yajtazu bika marran, shine mutumin da ya zo yake son ya wuce yana tafiya. Wa min al-ihsani ilai, yana daga cikin kyautatawa ibn sabili shine i'ta'u ma yahtaju ilayhi fi safari, ka taimake shi da abin da yake da buƙata a wajen tafiyarsa. Wani zaka ga ba kuɗi kila yake buƙata ba wajen tafiya, ya zo tafiyar ne amma wani abu ya faru da shi, yana buƙata, wata buƙata ta faru, ba ta kuɗi ba ce watakila, ba ta duk abin da yake buƙata ka wato ka taimaka masa. Daga cikin misali, wa hidayatihi ila tariq idza dalla, idan ya bace bai gane guri ba, nan ma taimako ne, ka ɗora shi akan hanya, ka ce wannan hanyar ita ce za ta kai ka wuri kaza, in ka je wuri kaza kuma ka tambaye ka. Wannan duka yana daga cikin taimakawa matafi. Bayan wannan, summa haqqul mamalik min al-aqari min al-aqriba, wato shine abin nan ariqa, wato shine taimaka ma waɗanda suke bayi. Kun san ana da samun bayi, amma yanzu dai ana ta maganganun babu su aiko. Na'am, tunda ana samun su ne wajen abin nan, wajen yaƙi ko? To yanzu ko babu irin waɗannan abubuwa, wallahu ta'ala a'lam. To banda su, tunda mamalik ne, abin da hannunka ya mallaka, wal baha'im, har dabbobinka, Allah ya ce sai ka kyautata musu. Kana da dabbobi, to ba a son ka cutar da su, saboda rayuwar mutum musulmi, hatta dabba in tana rayuwa tare da shi amfanuwa take, ba za ta cutu ba. Warrifiqi bihim, da tausayawa a gare su, ka ba su abinci, ka daina dukan su, ka daina azabtar da su, idan ma dabbobi ne, in ma bayi ne haka. Shi yasa manzo Allah ya ce la yadkhulul jannata sayyi'il malaka, duk mutumin da ya mallaki wani abun mallaka na ɗan adam ko dabba, sannan sai ya cutar da shi, ba zai shiga aljanna. Yasa gaga ko a wajen yanka Allah ya ce ka wasa wuka, ai manzo Allah ya ce ka wasa wuka saboda ka cutar da abun yankan ka. Waɗannan abubuwa su ne Allah Tabaraka wa ta'ala ya ambata a cikin wannan aya. So sai yayi wata irin rufewa ayar, ya ce la yuhibbu man kana mukhtalan fakhur. Allah bai san mukhtal, shine mai girman kai, fakhur mai alfahari. Cikin abubuwan da muka faɗa ɗin nan, in ka cire haƙƙin Allah guda biyu, duk sauran idan ka ɗauko su guda takwas, sai kuɗi ya shiga ciki. Haka ne? Iyaye harkar dole kuɗi za ta shiga ciki, marayu harkar kuɗin za ta duk waɗannan kuɗi zai shiga ciki, da kyawawan ɗabi'u da tausayi su suke yin aiki a ciki. To sai Allah ya ce ba na son wani mai girman kai, ba na son wanda zai yi alfahari. To da idan ma ka yi, to ba alfahari ake ba, kuma girman kai ake akan waɗanda aka taimakawa. Fa nafa subhanahu mahabbatahu anil muhtalil fakhur. Allah ya kore soyayyarsa ga duk wanda ya alfahari bayan yayi waɗannan abu. Huwa al-mutakabbiru allazi yaftakhiru bi nafsi, shine wanda yake alfahari da kansa, yana nuna wa mutane yayi musu. Allah baya son wannan. Waɗannan haƙoƙi da muka ambata a cikin wannan aya suna daga cikin haƙoƙi mafiya girma Da amanoni masu girma waɗanda suke ba ma ƙasa da al'umma, da anguwanninsu da gidajensu da kasuwanninsu da ofisoshinsu da duk inda al'umma take rayuwa. Waɗannan abubuwa in an kiyaye su ana iya samun zaman lafiya. Wannan ita ce gaskiyar magana. Sai Allah ya kira mai kuɗi, Malam ya kira mai kuɗi daga ƙarshe, ya ce kai ma fa kuɗinka amana ce a kai, kada ka kashe su a inda bai dace ba, ka je ka kashe su a waɗannan guraren. Min Allah ba ka kuɗi ba gidan sinima za ka kafa ba, ba gidan rawa ake kafa ba, ba wajen shaye-shaye ake, ba senior club ake zuwa a yi ba. A'a, abin da ake yi shine ka yi ƙoƙari fa ahsini tasarrufu fiha, ka kyautata sarrafa wannan kuɗin, ka yi manajin ɗinsu yadda za su iya sama maka amfani da daraja da ɗaukaka a gurin shi Allah Tabaraka wa ta'ala. Wannan shine ƙarshen darasin, kuma nan za mu aje insha Allah. Dama mun yi kamar alƙawari da kuma mun sauke alƙawarin, duk da cewa dai gobe zan wuce insha Allah. Fatan haka Allah ya muku albarka, Allah ya sa mu dace, Allah kuma ya zauna da ƙasar mu nan lafiya. Waɗannan fitintunu da suke faruwa, Allah Ubangiji ka tsare mana su, Allah ka yaye mana su ya Allah. Muna roƙonka masu yi in za su shirya Allah ka shirya, Allah in ba za su shirya ba kana da fawa, kana da ƙarfi a kansu ya Allah, kai musu abin da ka ga dama, ka tsare mu daga sharrin su ya Allah. Waɗanda duk ba su da shi Allah ka ba su, marasa lafiya ka warkar da su, masu buƙatu ka biya musu ya Allah. Duk wanda yake da buƙata Allah ka biya masa ya Allah. Allah ka tsare mu, ka tsare mana imanin mu ya Allah, ka ba mu aljanna, Allah ka karɓa mana ayyukan mu ya Allah, ka ji tausayin mu ya Allah. Iyayen mu da suka riga mu gidan gaskiya da sauran malaman mu da sauran mamatan mu, muna roƙon ka ya Allah, Ubangiji ka yafe musu, ka musu rahama. Idan ta mu ta zo Allah ka sa mu cika da imani. ربنا هب لنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. اللهم تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.